A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan menene compound, me ake kira da suna compound, sannan kuma su menene compound. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin Hausa Tech Team, muna roƙo da ku garzayo ƙasa, akwai wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar yadda muka ce, a wannan bidiyo namu na yau za mu yi bayani a kan menene compound ko kuma me ake kira da suna compound. Ga duk wanda yake karantar a chemistry ko kuma duk wanda yake combination na chemistry, dole ne ko kuma yana da kyau a ce ya san menene compound ko kuma me ake nufi da compound. Da farko da muka duba, za mu ga idan aka ce compound, ana maganar two or more element chemically combined together. Wato element daga guda ɗaya zuwa element daga guda biyu zuwa uku zuwa sama, waɗannan su ake kira da suna compound. Idan muka ga single element ita kaɗai, wannan single element ɗin ba za mu kira ta da suna compound ba. Misali idan muka ɗauki kamar element na hydrogen, hydrogen ba za mu kira ta da suna compound ba. Idan muka ɗauki element na gaba kamar irin helium, lithium, waɗannan daban-daban ba za mu kira su da suna compound ba. Saboda daga definition of compound an ce element daga guda biyu zuwa sama su ake kira da suna compound. So amma idan muka ce mu ɗauki element guda ɗaya shi kaɗai, wannan ba za mu kira sa suna compound ba, sai dai mu kira sa suna element. So amma idan aka ce wannan element ɗin sun riga da sun yi combine guda biyu, ma'ana sun riga sun haɗu, wannan shi yake ba da compound. Idan muka ɗauki misali akan menene compound, idan misali muka ɗauki misali da element ɗin hydrogen da kuma element ɗin chlorine, za mu ga element na hydrogen shi kaɗai wannan is an element, saboda element ne shi shi kaɗai. Idan muka duba element na chlorine, za mu ga shi ma wannan element ne guda ɗaya, ma'ana element ne shi kaɗai wanda yake da atomic number nasa 17. Idan muka ce atomic number, ma'ana shine serial number na wannan element ɗin, wato shine na 17. Kamar yadda hydrogen kuma a serial number nasa shine na ɗaya. So da haka atomic number na hydrogen is 1. So idan muka duba muka haɗa wannan element guda biyu, za su zama me? Za su zama compound. Idan muka ce wato hydrogen plus chlorine, so wannan amsan mu zai bamu hydrogen chloride. So da haka hydrogen chloride is a compound, saboda me? Daga definition an ce two or more element, element daga guda biyu zuwa sama. Idan muka duba, za mu ga nan mun sami element ne guda biyu, so da haka wannan is a compound. Idan muka ɗauki element na gaba wanda aka ce more, ma'ana element daga guda biyu zuwa sama. Idan muka ɗauki kamar element guda uku shine idan muka ɗauki element ɗin sodium, muka sake ɗaukan element kuma na oxygen, muka sake ɗaukan element na hydrogen, wanda wannan shine example na biyu, ma'ana muna da sodium, muna da oxygen, sannan kuma muna da hydrogen. So wannan kowane ɗaya daga cikinsu is an element ne. So amma idan muka haɗa ukun waje ɗaya, idan muka ce sodium plus oxygen plus hydrogen, so da haka wannan zai zama sodium hydroxide, sodium hydroxide. So da haka wannan shi ma is another example of compound. Shi ma wannan wani misali ne na me? Na compound, wanda muka yi amfani da element guda uku, wanda sodium hydroxide shi ma is a compound. Wanda wannan su ne misalai guda biyu da muka bayar akan menene compound. Idan ban manta mun ce compound shine element daga guda biyu zuwa sama, waɗannan su ake kira suna compound. Mun ba da misali a element guda biyu na hydrogen chloride, ma'ana hydrogen da chlorine su suke haɗuwa su ba da hydrogen chloride. Da muka ba da example na biyu shine wato sodium hydroxide, wanda wannan kuma element ne guda uku na sodium, oxygen da kuma hydrogen, shi kuma wannan ana kiransa suna sodium hydroxide. So wannan su ne kaɗan daga cikin misali na compound. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Hausa Tech Team. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.